Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin a matsayin ranar hutu domin bikin Ranar Ma'aikata ta Duniya. Shugaba Buhari ya karɓi bakuncin Bola Tinubu a fadarsa a lokacin sallar Juma'a. Muhuyi Magaji ya karɓi haƙoƙinsa na Naira miliyan 5.7 daga gwamnatin jihar Kano. Daga ƙetare kuma, an kai hari ga jirgin ƙasar Turkiyya da ke kwashe 'yan ƙasar da ke Sudan. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Juma'a, Hajji babbar rana, 8 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijira, daidai da 28 ga watan Afrilun shekarar 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Idan dai ba wani gagarumin shagali ake yi a gari ba, gidan ajiyar namun daji da ke Kano mai kimanin shekaru 52 na kasancewa ne kamar kufai da 'yan yawon buɗe idanu kalilan sai kuma kukan tsuntsaye. Gidan ajiyar namun dajin, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattu a nan ƙasar, ya daina baiwa jama'a sha'awa sakamakon matsalolin satar dabbobi da kuma ƙarancin kuɗaɗen gudanar da gidan. A rahotonmu na musamman na wannan satin, wanda ya dawo daga hutun zaɓe da na azumi a yau, wakilin Caleb Jacob ya yi nazari akan ɓangaren yawon buɗe idanu na jihar nan, musamman ma halin da gidan namun dajin jihar nan ke ciki. Ga kuma fassarar rahoton daga bakin Jamila Suyuji Adam.
A kwanakin ƙarshen mako kafin gudanar da bikin ƙaramar sallah da gidan ajiye namun daji ya saba karɓan bakuncin dubban dubatar mutane da dama. Wakilinmu ya ziyarci wurin shakatawar da ake shiga kan kuɗin da ba zai zarta ₦200 ba. Wasu da suka ziyarci gidan a karon farko da waɗanda suka saba zuwa, har ma da mazauna yankin, sun bayyana wa wakilinmu irin halin taɓarɓarewar da gidan namun dajin ke ciki.
In dai abubuwa ne, akwai abubuwa a cikin gidan zoo, amma ina da yar uwa da take son zuwa nan. To ranar da ta zo, gurin bai mata kyau ba, don haka bata shigo da family ɗinta ba, saboda gurin ma kamar daji ne. Don haka kawai a gyara, 'yan sanda ma, security su zo su dinga taya su duba gurin. In ba haka ba, ai gurin baya kyau gani.
Wannan gidan zoo din a ƙara dabbobi, haka mutane za su dinga zuwa yanda ya kamata.
Gidan zoo din ba ta da wani matsala. Wannan shine zuwa na fari, gashi nan na zo da iyalaina, amma kuma babu gurin da za ka zauna da iyalanka, yara su dan ci abin da za su ci ko wani abu makamancin haka. Ina neman gwamnati don za ta taimaka da irin guraren zama dai da ya mutum zai zauna da iyalansa su dan ci abin da za su ci, amma ba haka batun maganar zoo ba damuwa.
A nasu ɓangaren, masu ƙananan sana'o'i a kusa da wurin shakatawar sun koka kan yadda ba sa samun ciniki sai a lokutan shagulgula. Kazalika wakilin namu ya lura da cewa yawancin sunayen da dabbobin da aka sanya a ma'ajiyarsu ya goge ko kuma ƙura ta sa ba a iya gane sunan. Duk da cewa an haramta wa masu ziyara baiwa dabbobi abinci ko wani abu makamancin haka, da alama wannan dokar ba ta aiki. Da wakilin namu ya ga yadda ake wurga leda ko wasu abubuwa makamantansu a gidan jimina. Gidan namun dajin da tsohon gwamna a zamanin soja Audu Bako ya gina a shekarar 1971, gwamnatoci da dama sun yi yunƙurin mai da gidan namun dajin Tiga, sai dai hakan bai yi ba sakamakon turjiya da suka fuskanta. Gidan adana namun dajin na Kano shine guda ɗaya tilo a tarayyar Najeriya wanda ya samu amincewar Pan Africa a matsayin gidan adana namun daji na duniya. Da aka tuntube shi game da taɓarɓarewar wurin, babban daraktan gidan adana namun daji Lawan Jinjiri Kurmawa ya ce rashin isasshun ma'aikata da kuɗaɗen gudanarwa na daga cikin matsalar da ake fuskanta.
Ma'aikata sun mana karanci sosai, don a kusan yanzu rabin aikin gidan zoo casual labor ne, wanda sai aiki a biya su, su muke amfani da su. To wannan yana kawo mana matsaloli wajen ciyarwa da wajen share-share na gyare-gyare na kejina. Sannan muna da matsala ta wajen harkar kuɗi. Yanzu in ka duba dabbobinmu suna da yawa, kuma abin da gwamnati ke dan ba mu bai kai ba saboda tashin farashi na kaya. Akalla muna da buƙata a ce duk wata muna kashe miliyan 2.500, to amma gwamnati ba ta ba mu haka. To wannan yana kawo mana ci baya.
Kazalika ya alakanta rashin wadatuwar dabbobi da yadda suke da matuƙar tsada da kuma yadda mafarauta ke halaka dabbobi a dazuka.
Yawan farauta da ake yi da kuma yawan kone-konen daji duk yana kawo dabbobin suna ƙara guduwa, suna ƙara tafiya, saboda haka ba sa samun damar su haihu. Daga sun haihu mafarauta su ƙwace, su kashe, su yanka a cinye. Sai dai ka je kamar ƙasashen South Africa, East Africa. To shi kansa wannan din kafin ka yi aiki ne. To shi yasa muke dan samun wa'annan matsaloli wanda suke shafar gidan zoo. Muna da dabbobi akalla yawansu sun kai a 400 da wani abu, jinsi jinsi na dabbobin su ne muna da wajen kala 100 da wayansu ko 8 zuwa 10.
A yunkurin wakilin namu na ganawa da ma'aikata ko hukumar da ke kula da fannin, ya ziyarci hukumar da ke kula da yawon shaƙatawa da buɗe idanu, sai dai sun buƙaci da ya dangana da ma'aikatar aikin gona. Da isarsa sai aka shaida masa cewa an danka alhakin kula da gidan na zoo ga hukumar da ke kula da yawon shaƙatawa da buɗe idanu tun a shekarar 2019. Hakan ya nuna rashin madafa ga gidan na zoo, sakamakon yadda ɓangarorin suke cewa ba a ƙarƙashin su yake ba. Da yake tsokaci dangane da lamarin, Farfesa Yusuf Adamu, masani akan yanayin ƙasa da ke Jami'ar Bayero, wanda ya nuna rashin goyon bayansa kan sauyawa gidan zoo ɗin matsuguni, ya buƙaci gwamnati mai zuwa da ta bada muhimmanci kan ci gaban gidan namun dajin ta hanyar samar da isassun kuɗaɗe na gudanarwa da ma'aikata da dai sauransu.
Duk da cewa za ga gwamnati suna ta yin dabaru na kawo matsaloli, misali gwamnati ce makotan gidan zoo su rubuto takarda ce dabbobi suna shiga musu, kada na shiga, ko kuma su daina ba da kuɗi da sauransu. To amma dai ɗauki gidan zoo gaskiya daga nan zai zama mana masifa, musamman da suke zaune a nan kusa da gidan zoo din. Duk ran da aka ce gidan zoo baya nan, to za su gane kuransu. Gwamnati ta tabbatar cewa tana ba da kuɗaɗen da ake buƙata, musamman na so sababbin dabbobi da sauransu. Su kuma hukumomin gidan zoo din su tabbatar cewa suna inganta ayyukan gidan zoo.
Farfesan ya kara da cewa idan har inganta tare da kula da gidan namun dajin, hakan zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati da kuma jawo hankalin masu yawon buɗe ido da ke sassa daban-daban na ƙasar nan.
Jamila Suiji Adam kenan da fassarar rahoton Caleb Jacob. Gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin 1 ga watan Mayu a matsayin ranar hutu domin bikin ranar ma'aikata na wannan shekarar. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakataren ma'aikatar cikin gida Sha'aibu Balgora a yau, ministan cikin gida Rauf Aregbesola ya yaba ma'aikatan akan ƙoƙarinsu da kuma jajircewa. Aregbesola ya ƙara da cewa ƙoƙarin ma'aikatan shine ya kawo ci gaban da ƙasar nan take fuskanta a halin yanzu da kuma irin girmama ƙasar nan da ƙasashen waje suke yi. Ministan ya kuma buƙaci 'yan ma'aikatan da su sake yin ƙaimi wajen tabbatar da shugabanci mai kyau tare da tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun samu ci gaba mai ɗorewa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tarbi zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadar gwamnati. Shugaban ƙasar mai barin gado da wanda zai karɓi ragamar shugabancin ƙasar nan sun yi sallar Juma'a a tare a masallacin fadar gwamnati a yau, wanda daga bisani kuma Tinubu ya tafi ba tare da ya ganawa da manema labarai ba. Ziyarar da Tinubu ya kai wa shugaban Buhari ya zo ne ƙasa da awanni 24 bayan da shugaban ƙasar ya ce ci da zucin 'yan adawa ne ya kayar da su zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Zababben gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori zai kaddamar da kwamitin sauya gwamnatin da ya ƙunshi mutane 88 a ranar Talata 2 ga watan Mayun shekarar nan, a shirye-shiryen bikin rantsar da shi a matsayin gwamna a ranar 29 ga watan Mayu. Sharif, wanda kafin ya yi nasara a zaɓen gwamnan ya kasance kakakin majalisar dokokin jihar, ta cikin wata sanarwa ya ce kwamitin sauya gwamnatin zai samu jagorancin Farfesa Emmanuel Nwaze, yayin da kuma Farfesa Hope Ihagha zai kasance sakataren kwamitin. A cewar sanarwar da aka gani a yau, za a kaddamar da kwamitin ne a ɗakin taron fadar gwamnatin jihar da ke Asaba da ƙarfe 12 na rana. Reshen jam'iyyar APC a jihar Taraba ya buƙaci hukumomin tsaro a jihar da su kama tsohon shugaban jam'iyyar a jihar Ibrahim El Sudi akan laifin yin sojan gona. Shugaban jam'iyyar na riko James Ahmad ne ya bayyana hakan a yau yayin da yake ganawa da manema labarai a Jalingo. Ahmad ya bayyana cewar dakatarwa da kuma korar wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ba a yi akan ka'ida ba, inda ya ce El Sudi ya daina kasancewa a matsayin shugaban jam'iyyar tun a ranar 10 ga watan Fabrairu. Ya kira ga shugabancin jam'iyyar na ƙasa da ta ja kunnen El Sudi domin ya daina kawo hargitsi a jam'iyyar a jihar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yau ya ƙaddamar da ayyuka guda uku ta allon gani-gaka a Ogoniland a wani ɓangare na ayyukan kwashe da gwalar da ke yankin na ayyukan hydrocarbon. Shugaban ƙasar da yake ƙaddamar da ayyukan ya ce gwamnatinsa haka zalika ta biya kuɗaɗe domin sake gyara hanyar East West da ke ɓangaren Ogoni wanda ya lalace.
Wakilin Musobi Oruwari ya labarto mana cewar manyan ayyukan da aka ƙaddamar sun haɗar da asibiti mai cin gadaje 100 a ƙaramar hukumar Tai, aikin samar da cibiyar wutar lantarki mai zaman kansa da kuma kasuwanci a Wiyakara a ƙaramar hukumar Khana da ke jihar Rivers. A wani cigaban kuma, wani mamba a kwamitin gudanarwar, Celestine Akpobari, da yake bayani akan mahimmancin ayyukan, ya ce mutanen Ogoni za su amfana ɓangaren ayyukan yi, kasuwanci da kuma ci gaban al'umma. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya isa birnin Nairobi na ƙasar Kenya, inda zai yi jawabi a wani taron shugabanci na Mo Ibrahim a ƙarshen mako mai taken Global Africa. Mataimakin shugaban ƙasar dai ya samu tarba daga manyan ma'aikatan gwamnatin ƙasar Kenya da kuma jakadan Najeriya da ke ƙasar Yusuf Yunusa, tare da wasu ma'aikata a filin jirgin sama na Jomo Kenyatta. Gidauniyar Mo Ibrahim, wadda ta shirya taron, an samar da ita ne a shekarar 2006, ta mai da hankali ne kan mahimmancin shugabanci na gari da kuma shugabanci a Afirka. Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, Darakta Janar a Hukumar Kasuwanci ta Duniya, shugaban ƙasar Kenya William Ruto da kuma tsohon shugaban Bankin Cigaban Afirka Donald Kaberuka da dai sauransu ne za su yi jawabi a yayin taron. Shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan ya buƙaci jam'iyyun hamayya da su baiwa sabuwar gwamnatin zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu haɗin kai don kai Najeriya ga mataki na gaba. Lawan ya bayyana hakan ne a yau a Abuja a lokacin da yake karɓar bakuncin tawagar wasu mutane daga ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka da yankin Caribbean da kuma Pacific ƙarƙashin jagorancin babban sakataren ƙungiyar George Chikoti. Ya faɗa bakin nasa cewa sun kawo ziyara Najeriya ne a lokacin da ake ƙoƙarin sauya gwamnati, inda kuma ya ba su tabbacin cewa sauyin gwamnati mai ci zuwa sabuwa a ranar 29 ga watan Mayu ba zai zama matsala ga ƙungiyar ba. Dakataccen shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya tabbatar da cewa an tura masa naira miliyan 5.7 daga cikin asusun albashi na gwamnatin jihar Kano. Rimin Gado ya tabbatar da hakan ne a ranar Alhamis, yana mai cewa zai ba da sadakar wani ɓangare daga ciki. A ranar Talata, kotun ɗa'ar ma'aikata da ke Abuja ta umarci bankin GT da ya biya Rimin Gado albashinsa da ba a biya shi ba daga asusun gwamnatin jiha, biyo bayan dakatar da shi da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba bisa ka'ida ba a watan Yulin shekarar 2021. Bayan shafe kwanaki 5 a hannun masu garkuwa, kwamishiniyar hukumar kidaya ta ƙasa Mrs. Gloria Ozonfo ta shaƙi iskar 'yanci. Ms. Gloria, tsohuwar shugaban ma'aikata a jihar Bayelsa, an yi garkuwa da ita ne da yammacin ranar Lahadi a ƙaramar hukumar Emohua da ke jihar Rivers tare da direbanta da wani ma'aikacinta. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Rivers, Grace Iringe Koko, wacce ta tabbatar da sakin Gloria, ta ce tuni aka haɗa ta da iyalanta. Rundunar sojojin sama ta ƙasar nan ta ƙaddamar da kayayyakin aiki da kuma masu tuƙin jirgi guda shida wa jiragen sama ƙirar A-29 Super Tucano. Da yake jawabi a yayin bikin a yau, babban hafsan sojojin sama Air Marshal Oladayo Amwa, wanda shugaban tsare-tsare na rundunar Air Marshal Idi Lubo ya wakilta, ya bayyana cewar ayyukan su ne mataki na ƙarshe da za a ƙaddamar domin tabbatar da tsaro da kuma aikin jiragen. Amma kuma Amwa ya bayyana fatan cewa kayayyakin za su tabbatar da an yi amfani da jiragen a ɓangaren rundunar na tabbatar da magance matsalolin tsaro da ake fama da su a faɗin ƙasar nan. Bikin dai ya nuna kammala tabbatar da fara aikin jiragen a hukumance wanda gwamnatin ƙasar Amurka ta yi a wani ɓangare na ciniki tsakanin gwamnati da gwamnati na jiragen ga ƙasar Najeriya. Har ila yau, rundunar sojojin ƙasar nan ta kammala horon dakaru 197 wanda za a tura shirin wanzar da zaman lafiya a ƙasar Gambia. Dakarun na Nikoi 8 Ecomig sun fara horon ne a ranar 3 ga watan Afrilu a jihar Kaduna. Da yake ganawa da dakarun, mai kula da horar da dakarun na rundunar, Manjo Janar Torid Lagbaja, ya tabbatar da jajircewar ƙasar nan wajen aiki da jajirtattun dakaru a wani ɓangare na bayar da gudunmuwa akan tsaro da zaman lafiya a duniya. Lagbaja ya buƙaci dakarun da su yi aikinsu cikin ƙwarewa domin ɗaga darajar rundunar sojoji na ƙasar nan.
Tsohon shugaban kamfanin rarraba albarkatun man fetur na ƙasa Andrew Yakubu ya kai ƙarar hukumar EFCC, babban bankin na ƙasa da kuma bankin GT akan ƙin sakar masa kuɗinsa dala miliyan 9.8 bayan wani hukuncin kotu. Yakubu, ta bakin lauyansa Ahmad Raji San, ya shigar da ƙarar ne gaban mai shari'a Inyang Ekwo na babbar kotun tarayya da ke Abuja. Ƙarar mai ɗauke da kwanan wata 8 ga watan Maris an lissafa hukumar EFCC, CBN da kuma GT a matsayin waɗanda ake ƙara. Mai shari'a Ahmad Muhammad a ranar 21 ga watan Maris ɗin bara ya kora tare da wanke tsohon shugaban kamfanin daga zargin yin almundahana. Yakubu ya buƙaci ya san ko kuɗaɗen da suke mallakinsa ne bai kamata a da masa da su ba, ko kuma a tura su zuwa asusun da ke ƙarƙashin ikon kotu har sai sanda aka yanke hukunci akan ɗaukaka ƙarar da hukumar EFCC ta yi akan hukuncin kotun farko. Daga jihar Katsina kuma, rundunar 'yan sandan jihar ce ta kama wasu tsegerin 'yan ta'adda guda biyu tare da ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu. Dubin 'yan ta'addar ya cika ne a yayin da suke kan hanyar su na zuwa aiwatar da mugun nufinsu akan yin garkuwa da wani fitaccen ɗan kasuwa a jihar. Lamarin dai ya faru ne a ranar Alhamis da rana bayan rahotannin sirri da sashen rundunar da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane ya samu waɗanda suka bi sawun 'yan ta'addar. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Gambo Isa a wata sanarwa a yau ya ce har yanzu ana gudanar da bincike kuma za a sanar da sakamakon binciken nan gaba kaɗan. A wani labari kuma mai cike da alhini, wata ɗaliba da ke karatu a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, Maryam Lawan Goroma, a ranar Alhamis ta yanke jiki ta faɗi jim kaɗan bayan ta kammala rubuta jarabawa. Wani abokin karatun ta, Bukur Mai Sandari, ya bayyana a shafinsa na Facebook cewar Maryam tana cikin ƙoshin lafiya a lokacin da abin ya faru. Ya ƙara da cewar ta yanke jiki ta faɗi, inda aka tabbatar da mutuwarta daga bisani. Kuna sauraron labaran daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙasashen duniya kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan samun yawaitar tserewa daga gidajen gyaran hali a yayin da ake tsaka da rikici a ƙasar Sudan, wanda ya sanya fursunoni da suka aikata laifukan yaƙi a ƙasar suka tsere. A Geneva a yau, mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya a ɓangaren 'yancin ɗan Adam, Ravina Shamdasani, ta yi gargaɗin cewa yaƙin da ake a Sudan yana ƙara rura wutar faɗan ƙabilanci a yankin Darfur, wanda ya sanadiyar hallaka mutane kusan 100 a cikin 'yan kwanaki. Gargaɗin nata ya biyo bayan tserewa da fursunoni ke yi daga gidan gyaran hali da suka haɗar da waɗanda ake zargin manyan masu aikata laifukan yaƙi ne tun bayan da yaƙi ya fara a Sudan makonni 2 da suka gabata. Akalla mutane 512 ne suka hallaka yayin da 4,193 suka jikkata a yaƙin da aka shafe makonni 2 ana yi tsakanin rundunar sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF. Daga sauran sassan duniya kuma, an kai wa jirgin kwashe mutanen Turkiyya hari a Khartoum, babban birnin Sudan a yau, a cewar ma'aikatar tsaron Turkiyya. Sai dai babu wanda ya jikkata kuma jirgin ya samu sauka ba tare da wata matsala ba a filin jirgin sojin sama na Wadi Saidna, inda daga bisani aka duba lafiyar jirgin. Da suke mai da martani, sojojin Sudan sun ɗora laifin harin da aka kai wa jirgin kan dakarun RSF. Sai dai dakarun RSF sun musanta zargin tare da cewa rundunar sojoji tana baza bayanan ƙarya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika a ranar Alhamis ya ƙaddamar da harsashen ginin filin jirgin sama na Hadeja da ke jihar Jigawa. Sirika ya bayyana cewar idan aka kammala filin jirgin, zai dinga fitar da kayayyakin albarkatun noma daga Jigawa da makwabtan jihohi zuwa sauran sassan ƙasar nan da ma ƙetare. Ya tana gwamnan jihar Muhammad Abubakar Badaru, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Adamu Fanini, murnar samar da filin jirgin saman. Ministan ya kuma buƙaci al'ummar Hadeja da su yi amfani da wannan damar wajen fitar da albarkatunsu na noma, haɗi da kifi da kuma fura.
Ku saurari labarin wasanni.
Babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Usman Baba ya taya 'yar sandan Najeriya PC Juliet Oka murna saboda nasarar da ta samu a gasar dambe da ta yi da 'yar Afirka ta Kudu Crystal Van. Sakon murnar na babban sifetan yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan CSP Olumuyiwa Adejobi ya fitar a yau. Wannan ne karo na farko da aka taɓa doke Van Wyk ta ƙasar Afirka ta Kudu a gasar dambe. Damben wanda aka yi a ranar Alhamis 13 ga watan Afrilun da muke ciki a birnin Johannesburg. An fafata sau uku wanda kuma Juliet ta yi nasarar cinye gasar. Har iya yau a yau ne dai ake bayyana ƙasar Qatar a matsayin wanda za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin ƙwallon kwando ta maza na shekarar 2027. Biyu bayan sunan da ta yi wajen karɓar bakuncin manyan gasanni a duniya. Ƙasar Jamus za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin ƙwallon kwando ta mata ta duniya a shekarar 2026, kamar yadda hukumar ƙwallon kwando ta duniya ta bayyana. Qatar dai ita ce ta karɓi bakuncin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta maza a watan Nuwamba zuwa Disamba, wanda kuma a nan gaba za ta karɓi bakuncin gasar ƙwallon kwando ta duniya a karon farko. Za a gudanar da wasan ne a Doha, babban birnin ƙasar.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar gobe idan Allah ya kai mu, Kibiya da ke Kano, Jalingo a Taraba da Abuja babban birnin tarayya za su kasance cikin yanayi na rana da kuma ɗumi a bisa ma'aunin Celsius 32 zuwa 40. Idan muka koma kudancin ƙasar nan, Kalaba da ke Cross River, Owerri da ke Imo za su kasance cikin yanayi na cida a bisa ma'aunin Celsius 32, yayin da Abeokuta da ke jihar Ogun za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 34. Daga wajen ƙasar nan kuma, Moroni a Comoros zai kasance cikin yanayi na yayyafi a bisa ma'aunin Celsius 32, yayin da Cairo da ke Egypt zai kasance cikin yanayi na mai ɗumi a bisa ma'aunin Celsius 24. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanunsu. A cikin labaran kun ji cewar gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Litinin a matsayin ranar hutu domin bikin ranar ma'aikata ta duniya. Shugaba Buhari ya karɓi bakuncin Bola Tinubu a fadarsa a lokacin sallar Juma'a. Daga ƙetare kuma, an kai hari ga jirgin ƙasar Turkiyya da ke kwashe 'yan ƙasar daga Sudan. Karin maganarmu na yau na cewa duk wanda ya tsinko birarren mangwaro shi nuko ya kama. Duk wanda ya tsinko birarren mangwaro shi riko ya kama. A madadin Sandra Ƙaura da ta tace labaran, Khadija Nasir ta fassara shi. Bashir Sarki ya sada ni da kuni, Fatima Binta Muhammad nake cewa sai mu haɗu da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu.
Ga saƙo daga hukumar gudanarwa ta